أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي.
Musulunci shine addini. Muna yi wa Allah godiya da ya yi umarni da a yi biyayya wa Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya tsoratar akan a daina ƙirƙirar abu a addini. Ya ce ku bi abin da Allah ya saukar muku daga Ubangijinku, kada ku bi saɓanin abin da aka saukar muku, ku bi wasu masoya ko wasu waliyai. Ya ce kaɗan ne daga cikinku suke yin tunani. Muna yi wa Allah godiya da yawa baiwa ma wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam da ya aiko mata da Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face rahama ne lil alamin. An ce rahmatan lil alamin, wato shi zuwan annabi gaba ɗaya rahama ne ga musulmi da wanda ba ma musulmi ba. Shi annabi shi kansa, ko an ba addininsa ko ba a ba addininsa ba, to shi ɗin tausayi ne, jin kai ne, rahama ne ga al'umma gaba ɗaya. Kafiran duniya da munafukansu da mushirkansu gaba ɗaya ba su samu duniya da suke tutiya da ita, suka gina duniya ko suke shaƙatawa a cikinta ba, sai ta dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkacinsa shine Allah ya ba da komai, ya ba wa kafiri mukurwa ya sha ruwa, ya ba wa kafiri arziki, ya ba wa duniya arziki, amma ya ba wa mutane zaɓi. Wa hadainahun najdain. Shine annabin da a duk duniya ba wanda ya kai shi girma, a'azamul bashariyya fil alam. Gaba ɗaya tun da Allah ya duniya ba a taɓa yin wani ɗan adam da yake da daraja, yake da matsayi irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wal haqu ma shahidat bihi al a'da'u, gaskiya shine abin da hatta makiya sun shaida. Kafirai suna cewa ba su taɓa ganin mutumin da wani ɗan adam ya so shi a duniya kuma yake girmama shi a duniya irin Annabi Muhammadu ba. Ba wanda ya taɓa samun mabiya kuma irinsa, babu kuma wanda ya taɓa samun wato wanda ake girmama shi a duniya irinsa ba. Shine hatta dabbobi suna yi masa sallama, dabba ta yi masa sallama, dutse ya masa sallama saboda darajarsa da matsayinsa. So annabi rahama ne, aiko shi a cikinmu wallahi alheri ne. Dukkan mu nan wallahi ba mu samu hasken addini ba sai dalilinsa. Kai, wannan bawan Allah fa ba za ka iya bayani akan ladansa da matsayinsa a wajen Allah ba. Duk wani musulmi da ya zama musulmi a duniya ya shiga aljanna ne ta dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zama to dole ko mutuwa kai sai an tambaye ka akan annabi kafin ka shiga aljanna. Ba ka taba shiga aljanna ba a tambaye ka akan Annabi Muhammad ba. A kabari, daga cikin tambayan da za a fara maka a cikin kabari kana mutuwa, sai an tambaye ka akan wa man nabiyuka, waye annabinka. Ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ka bi shi ko baka bi shi ba, akwai tambaya da za a yi maka akan wannan annabi. So muna yi wa Allah godiya da ya turo mana, ya aiko mana wannan annabi mai alheri, mai albarka, yana karantar da mu ayoyin Allah, yana tsarkake mu, kuma yana karantar da mu sunna. Da muna cikin bata mabayyaniya. Ina yi wa Allah godiya, ina neman gafararsa, ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin kaina da laifukan kaina da munanan ayyukana da namu ga baki ɗaya. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta dacewa sai Allah shi shi kadai a sama da ƙasa gaba ɗaya. Kamar yadda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne aikake daga gare shi. Shi wannan annabi shine yake cewa na bari a cikin ku abin da in kun yi riko da shi ba za ku taɓa bata ba har abada. Annabi kafin ya bar duniya ce na bari a cikin ku abin da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba har abada. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'dahu abadan, ko lam tadillu ba'di abadan, ba za ku taɓa bata a bayana ba. Sai ce Alqur'ani da sunna, Alqur'ani da sunna. Wannan in kun riƙe shi ba za ku bata ba. Alƙur'anin da yau mutanen Faransa suke sa masa leta, suke sa masa ashana, suke ƙone shi. Alƙur'anin da yau mutanen Faransa suke bal da shi. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka riƙe ta ba za ka taɓa bata ba, alheri ya same ka, albarka ta same ka, kuma kana cikin yan aljanna matuƙar ka yi riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba.
Duk wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mun to ya ƙi ya shiga aljanna kenan. Ku ji tsoron Allah ya ku ƴan uwana, a fili da ɓoye da bayyane. Allah ya saukar da addininsa a bayan ƙasa kuma ya alƙawarin zai kare addininsa. Duk wani zagin mai zagi ba abin da zai ƙara wa musulunci sai daraja. Duk wani cin mutunci mai cin mutunci ba abin da zai ƙara musulunci sai daraja. Haka kuma munafiki da zai yi shiru ya ƙi ba wa addinin Allah kariya, yana da dama, shi ma ba zai rage addini da komai ba. Haka kuma mai raunin imani da zai ga ana cutar da musulunci ya ƙi ya ba da gudunmuwarsa ta ba wa addinin Allah kariya, shi dai ya ci duniya ya more kawai ci shugabansa, wannan bai zai rage addini da komai ba, wallahi sai dai ya ƙara wa addini daraja. Yau a duniya a wannan shekara an zagi annabi, an ci mutuncin annabi, an yi mutum mutumin annabi, mutumin da basu gan shi ba, mutumin da basu yi zamani da shi ba, mutumin da basu kasance da shi lokaci guda ba. Ya zo da alkhairi amma an yi hotonsa, an yi mutum mutuminsa, an ɓata shi, an zage shi, an faɗi sharri a kansa, kuma a gwamnatance. Ya Ubangiji, duk wanda ya zagi annabi ya ci mutuncin annabi, Allah ka ci mutuncinsa duniya da lahira. Ya Allah ka haramta masa abin da yake so duniya da lahira. Allah ka haramta musu jin daɗi, Allah ka haramta musu kwanciyar hankali, Allah ka haramta musu samun natsuwa. Ya Ubangiji, ka gigita su, ka ɗora su akan masifar da ba za su iya ganin ƙarshen ta ba har kabarin su. Ya Ubangiji, ka bawa musuluncin ka kariya. Yau al'ummar mu ta musulmi a ƙasar Faransa suna cikin wani kunci, suna cikin bala'i. Ana ta rufe masallatai, ana ta rufe ƙungiyoyi na taimakon musulunci da al'ummar musulmi, ana ta ƙirƙiro abubuwa na rashin mutunci, sai su tura wasu sai su kai hari, sai su gashi abin da musulmi suka yi, don saboda a siyasance a duniya su suke shirya wasu, sai su sa su je su kai hari ma wasu, sai a ce ga abin da terrorist, ga abin da 'yan ta'adda suke yi. Musulmin da a ɗaɗɗaure suke, musulmin da a tsorace suke, an hana matan musulmi saka hijabi. Yanzu abin da ya saura musu su kafa doka su ce a daina yin sallah a wata ƙasa wai Faransa. Wajibi ne kowane musulmi ya nuna ƙyamarsa da ƙiyayyarsa da gabarsa ta fili ƙarara ga wannan muguwar ƙasa, kuma ya yi addu'a Allah ya kare musulmin ciki daga sharrin masharrantanta. So ya ku yan uwana, Allah ya saukar da addinin musulunci kuma shi zai kare addinin musulunci. Akwai masu zaginsa na waje, kafirai wanda ba sa sallah, akwai kuma masu waɗanda suna cikinsa su kuma sun canja shi. Wannan su ne masifu da suke fuskantar musuluncin, abubuwa guda biyu: waɗanda ba sa yin musuluncin gaba ɗaya su yaƙe shi, su yaƙi masu yin musuluncin, su yi faɗa da duk wanda i danganta kansa ga Islam. Waɗanda kuma suke ciki wasu jahilci da rashin sani da son zuciya da neman duniya su kuma yasa sai suke ta caccanja abin da annabin ya zo da shi, sai su cire abin da annabi ya zo da shi, sai su zo da wani abu sabo daban wanda annabi bai san da shi ba. To shi ma wannan dole ne a yi tambihi, a ja hankalin mutane, musamman a irin wannan wata. Wannan wata an fuskanci an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ga wasu suna ta ƙoƙarin kawo wasu ababe sababbi wanda annabin bai zo da shi ba sallallahu alaihi wasallama. Ana ta dora jahilai akai, an canja musu masiri, an canja musu tunani. Maimakon a bar mutane su bi alqur'ani, a bar su su sakata su wala su bi maganar manzon Allah, su sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ake dora su akan ra'ayin wani, ko ake dora su akan mafarkin wani, ko ake dora su akan son zuciyar wani, wal iyadu billah. So Allah yayi alƙawarin zai kare wannan addini, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yayi hani dangane da kirkiran wani abu a cikin wannan addini, ya rufe ƙofa, bai yadda ba wani ya kawo wani abu sabo. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani Allah yake bayani, shin suna da wasu ne waɗanda suke tarayya da su da suke shar'anta musu wani abu a cikin addini irin abin da Allah bai izini da shi ba? Daman kuna da wani wanda zai kawo muku addini bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Daman kuna da wata shari'a bayan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Allah ya ce duk wanda ya jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan gaskiya ta bayyana gare shi, to lallai kuma ya bi hanyar waɗanda ba muminai ba, to za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, kuma za mu sa shi a wutar wato jahannama, kuma tir da makoma irin ta jahannama. Allah ya ce ga hanya ta miƙaƙƙiya nan, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Ga hanyar musulunci miƙaƙƙiya, ku bi hanyar musulunci, kar ku bi bid'a, kar ku bi sababbin abubuwa.
Wala tattabi'u subula, kar ku bi wasu hanyoyi daban wanda za su raba ku da hanyar Allah. Wa tafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Ya ku yan uwana, yau Allah ya kawo mu lokacin da mutane suna samar wa kansu wata ƙofa ko wata dama da za su kirkiro abubuwan da ba a san da su ba a cikin addini ba tare da hujja ba, suke kawo bidiyoyi. Wannan bid'a din tana daga cikin dalilan da yake canjawa mutane addinin su, kuma yake sa mutane ko take sa mutane su fada cikin shirka. Kuma wannan duka wallahi yana da nasaba ne da samun malamai waɗanda suka ƙi su bi sunnar annabin, suke goyon bayan bid'a. Da yadda kaga dan bid'a yana bid'a, to zaka tarar da akwai wani malami da yake goyon bayansa ko yake sa shi yayi. Wata bid'ar ma za su sa mabiya su yi, amma su ba za su yi ba. Yanzu yau idan ka je ka ga yadda mutane suke bukukuwa da sunan maulidi ko sunan takutaha, wallahi al'azimu abin zai baka tsoro. Yan dala wanda suke gindin dutsen dala suna faɗa har sai da aka yi kwamiti na 'yan unguwa matasa musulmi, don saboda shaidancin da ake yayi yawa, a yi kiɗa da yara da maza da mata, 'yan shaye-shaye, a zo a ɓalla wiwi a sha, duk fa da sunan wai bikin annabi. A sassoki mutane, 'yan daba su zo da makami su sassoki mutane. Yaya kai da zaka je ka yi bikin maulidi, ko kai da zaka je ka yi takutaha da sunan addini, kai ka zo da makami ka soki wani a hanya, ka fasa gilas ɗin motar wani, me ya kai ka in har dan Allah kake? To abu ne wanda yake shedan ne yake jagorantar tafiyar, shedan ne malamin tafiyar. To wannan, ya ku yan uwana, wajibi ne mu sani cewa duk abin da Allah bai ce ayi ba, manzo Allah bai ce ayi ba, duk yadda wani ya zo da san Allah da san annabi ya ce ayi, to wallahi ba za a yi masa biyayya ba. So malaman bid'a waɗanda suke yada bid'a, suke ɗora mutane mabiya akan bid'a, wallahi su sani Allah zai tambaye su. Shi yasa Umar ibn Khattab ya ce ku yi nesa da malaman bid'a. Ya ce malaman bid'a su ne maƙiya sunna, su ne a'da'u sunani, maƙiya sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun kasa haddace hadisan annabi, sun kasa karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kiyaye, sai suke faɗin bid'a, suke gaya mutane ra'ayi, suka ɓata kuma suka ɓatar da wasu. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa in kun yi nisan kwana za ku ga abubuwa sababbi a wannan zamani, a zamanin nan ku, to na hore ku da ku nutsu ku bi abu a hankali. Wallahi mutum ya zama yana bin alheri shine ya fi masa alkhairi da ya zamanto shine jagoran sharri a cikin mutane. Ka jagoranci mutane akan sharri, ka jagoranci mutane akan bata, ku ɗebo mutane daga ƙauyuka, daga garurrukansu, ku raba su da aikinsu da sana'arsu, ku sa 'yan mata su yi kwalliya, su yi ado, su haɗu da maza da mata, a kunna disco, a ɗauko mota guda, kanta guda, yadda ka san 'yan tallan sabulu da 'yan tallan indomi suna kunna kiɗa ana rawa, haka za a zo da sunan annabi a sa disco, ana kiran manzon Allah ana kaɗa ƙirji, ana kiran manzon Allah ana rawa, ana runguma mata. Wannan zalunci ne, wannan bid'a ne, wannan ba daidai ba ne. Ya ku yan uwana, mu ji tsoron Allah. Kaga namiji yana riƙe mace, kaga maza da mata suna haɗuwa, wannan daga ina aka samu wannan? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Daman kuna da wasu ne da suka shar'anta muku wani abu na addini wanda Allah bai yi izini ba, da uniform da saka kaya. In banda ma wannan halin da ake ciki na ɗarɗar ɗin insecurity a ƙasar nan, ai da kun ga tashin hankali. An yi gayya, an raba minti, an raba ainihin invitation na zuwa ai wannan abin, wai da sunan ana son annabi. In ka so annabi ma ba ta hanyar da Allah ya ce ka so shi ba fa, Allah bai zai baka lada ba. Ya kamata mutane su san da wannan. Kuma wajibi ne mu tsarkake duk wata ƙazanta da duk wani datti da ka iya shiga cikin addinin mu ya ɓata mana suna a wajen ainihin wato waɗanda ba musulmi ba. So Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mutane za su zo su kirkiro abubuwa na bidiyoyi, ku nesanci bid'a. Wa iyyakum ma yahduthu an-nasu min al-bid'a. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ku nesanci abin da mutane suke kirkira na bidiyoyi. Zamani zai zo za a kirkiro muku sababbin abubuwa a cikin addini. Bid'an nan hatta kai ta cire wa mutum imaninsa a cikin zuciyarsa.
Sannan ya faɗa yake cewa ittabi'u wala tabtadi'u, ku bi kar ku kirkira. An isan muku, an muku komai, an saukar da Qur'ani, an rubuta Qur'ani, an fassara Qur'ani, an yi wa Qur'ani wasali. Babu wata aya da babu tafsirinta ko fassararta daga malamai magabata na kusa da sahabbai. Babu wani hadisin da ba a san ma'anarsa ba. To me yasa mutane za su kaurace wa abin da Allah ya zo da shi su zo da sabon abu? Ka ƙara da wannan wuce gona da iri da mutane suke yi akan wasu salihan bayi. Sai a ɗauki mutum guda saboda malinta da Allah ya bashi ko ilimi da Allah ya bashi, sai a bashi matsayi irin na annabi. Subhanallahi alazim. Wasu idan sun mutu a rinka ɗaga kaburukansu ana musu gini, wanda manzon Allah ya yi haramci, ya yi magana haramcin gini akan kabari ko ɗaukaka kabari ya zama babba, ya zama ƙato, wannan haramun ne. An ce iya kabarin mutum kai ya wuce wannan taƙi ɗaya, daga ƙasa zuwa tudun ƙasan kai ya wuce taƙi ɗaya. Ya tura Ali bin Abi Talib makabarta, ya ce duk kabarin da ka gan shi ya wuce wannan taƙi ɗayan, ka sa magirbi ka sare shi. Sare kabari ake in ya wuce taƙi ɗaya, amma yau wallahi ɗakuna ake akan kabarurka, tayil ake zuwa da bulo da bulo da rila da wutar lantarki. Kai wani ma kabarin wallahi har AC ake sa masa. Gashi nan ana nunawa kuna gani, wane wane ya mutu, an yi mai tayil, an saka AC, an saka wane ne, an ɗaga gini malam, wani kabarin sa ma kamar ɗakin Ka'aba aka yi masa. Duka wannan saba shari'a ne, ba daidai bane. Fenti wa kabari, filasta wa kabari, duk wannan haramun ne, ba daidai bane. Sannan da waɗanda suke wuce gona da iri wajen nuna yabo, a yabi wani, a yabe shi sama da yadda ake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a bashi matsayi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da bukukuwa da ake kirkirowa na bidiyoyi a cikin addini. Kwanan nan yan Shi'a suka yi Ashura, suka yi ta yawo suna ihu a bayan ƙasa, suna saka baƙin kaya, suna sassaran jikinsu a wasu ƙasashe. Wanda ke mu 'yan shi'ar mu ta ƙasar nan, wato imanin su bai kai su fara saka wato takwabi suna saran kansu ba, amma 'yan shi'an na gaske a can su ai ranar Ashuran ai takwabi suke sawa, suke sassare kawukansu, suna yayyanka jikinsu, suna kuka, suna kiran Husaini. Amma mu dai sai dai su sa bakar riga su toshe mana hanya. So fatan mu Allah ya raba ku da fadawa cikin wannan bid'a ta sare-sare. Duk an yi wannan, an yi cika ciki, an yi wane ne, duk waɗannan bidiyoyi ne a cikin addini, ba san da su ba ya koyan uwana. Da waɗanda suke zuwa suna ainihin taro su kwana suna kuka suna kiran wani. Yanzu kaga duk darajar Sayyidina Husaini ai bai kai Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kai duk darajar Sayyidina Husaini ai bai kai Ali bin Abi Talib ba radiyallahu anhu. Amma a kuka ana kiransa, ko an za a faɗi a ce ya Husaini, ko an za a yi mutu a ce ya Husaini, ko an za a binne kabari a ce ya Husain, sai a jefa mutum a cikin kabari da sunan Sayyidina Husain. Duk waɗannan abubuwa ne sababbi wanda ba a san da su ba. Su kuma jahilai wanda ba su je makaranta ba, ba su saurari malaman sunna ba, sai a ce musu ai son 'ya'yan gidan Annabi ne, iyalan gidan Annabi, ai son jikokin manzan Allah ne, ai son kaza ne, ai son kaza, ai son kaza da sauransu. A kira na Fatima a yabe ta, a girmama ta, kuma a zagi Annabi. Ko a kira na Fatima a yabe ta, a girmama ta, a zagi Abubakar. Ka duba wani wanka da ruwan kashi, wanda wannan kuskure ne, ba daidai bane ba. Bayan wannan ya ku yan uwana, a wani bangare guda kuma akwai mutanen da suke taro, ake ta bukukuwa. Yanzu ƙasar nan, ko in ce wasu garuruka, a cike suke, ana ta taro, ana kwana ana taron maulidi. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu bashi kariya da taimako da agaji. Amma maulidi ba san Annabi bane. Haka za a yi haƙura a ta jin kalmar maulidi ba san Annabi bane. Dan Annabi bai ce ai maulidi ba, Abubakar bai yi maulidi ba, Usman bai yi ba, Umar bai yi ba, Aliyu bai yi ba. Duk wani mutumin kirki da ka sani a duniya cikin malamai magabata, sahabbai da tabi'ai, ba wanda ya taɓa yin maulidi. To inda a ce addini ne, me yasa waɗannan da suka gabata ba su yi ba? Me yasa ko littafi ɗaya ba a samu ba cikin littafin fiqh nan yayi babu maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa? Amma gashi muna gani a gari ana yi, ana toshe hanya, ana saka banners, ana kaza, ana kaza, ana yi a gidajen rediyo, har hutu ake bayarwa a ƙasa gaba ɗaya, hutun maulidi. Dan an bada hutun maulidi baya nuna maulidi addini ne. Maulidi ba addini bane. Dan an bada hutun Kirsimeti sai a ce a bada hutun maulidi, to kenan an kamanta Kirsimeti da maulidi kenan, wanda wannan ba daidai bane. Kuma wannan fa baya mai da shi shari'a. Don ma gwanda mu gaya wa 'ya'yanmu su sani cewa ba addini bane, bid'a ce, su san cewa bid'a ne. Babu wani magabaci da ya umarni da ayi, kuma haka din ba zai mai da shi daidai ba don mutane sun zo sun yi. A yi taro ga abun da yake haɗuwa a ciki na kaɗe-kaɗe, a zo ana taro da sunan maulidi, ana kiɗa ana rawa. Me alaƙar maulidi da kiɗa da rawa?
A tara manya-manyan malamai, shehunnai su saka rauna, a tara 'yan mata su zo suna karatun maulidi. Balagaggiyar yarinya ba hijabi na kirki ta zo ta tsaya a gaban shehunnai wai tana karanta wai kasida. Kuna kallon 'ya'yan mutane. To da wace aya da wace hadisi aka halatta muku ta kallon 'ya'yan mutane 'yan mata? Har matan aure akwai wanda aurenta ya mutu saboda ta ce sai ta je ta yi kwanan maulidi. Duka wannan, ya ku yan uwana, kamar yadda na faɗa mana asar na Umar Ibn al-Khattab yana daga cikin illolin malamai na bid'a wanda su suke ɗora mabiya akan wannan. Wani lokacin tausayinsu za ka yi, su mabiya tausayinsu za ka yi. A zo a yi taro a bi a titi, ana tsalle, ana rawa, ana kiɗa, ana kaza, ana kaza. Ga maulidin Annabi da ya ce a yi nan kullum duk Litinin da Alhamis kai azumi, shine maulidi. An tambaye shi, me yasa kake azumi ranar Litinin? Ya ce rana aka haife ni. Me yasa kake ranar Alhamis? Ya ce rana ake ɗaukaka ayyukan bayi, ake kai wa Allah takardu. To sai ya ce a rinka yin azumi a ranar Litinin, Alhamis. Duk wanda ya yi Litinin, Alhamis yake azumi, ya yi maulidi na sunna, amma ba wai kaɗe kaɗe ko raye raye ba. Kuma yanzu san annabin sai a shekara ɗaya za ka yi darajar manzan Allah, sai a shekara ɗaya za ka yi taro don shi. Gashi nan duk Juma'a an ce kai taiwa manzan Allah salati. Ya ce ku yawaita min salati, duk wanda ya yawaita min salati a cikin ku zai zamanto ina kusa tare da shi. So ashe wannan yana nuna mana, ashe yan uwana, akwai abubuwan da a zo da su da sunan addini, amma wallahi ba addini bane ba. So da ƙarshe yan uwana, muna kira ga mutane su tsaya tsayin daka dangane da bawa annabin su kariya a mataki na farko. Wannan hali da ake ciki na duniya, midiya tana da tasiri wajen bayyana ra'ayinku ga annabinku da aka soka. In kuka ƙyale waɗannan makiya Allah, abokanan gaba, sai sun rufe addinin nan kirif, hana mutane za su yi motsi, su jefa mana tsoro. Amma dole mu fito, muna da 'yanci, freedom of speech, mu yi bayanin abin da mu yake damun mu, kuma mu yi bayanin zaluntar mu da aka yi. Yanzu inda suka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba, wallahi nake gaya muku, kayayyaki din na ƙasar Faransa, Larabawa nan da muke zagin su muna cewa ba su damu da addini ba, sun zama 'yan duniya, wallahi sun fi mu nuna kishin annabi. Dan manya-manyan stores ɗin su za ga mutum zai zo da mota guda, duk kayan Faransa, yana ce a ɗebe, a je a zuba shi, a banka shi, a je a ainihin wato zubar da shi, ba za a yi amfani da shi ba. Me yasa? Saboda an zagi annabi a garin, a karya tattalin arzikin su. Shugaban ƙasar Malaysia wanda ya sauka ya yi wani analysis, ya ce wallahi daidai da kuɗaɗen da ƙasashen Larabawa kawai suke aika wa Faransa take samu a harkar business da kasuwanci da suke yi da su, da a ce ƙasashen Larabawa kaɗai fa, da sauran ƙasashe, za su ainihin yanke hulɗar jakadanci da sayan kayan Faransa, wallahi sai sun gigita Faransa. Banda fa zaluncin da Faransa take na haɗa faɗa a ƙasashen duniya, a ƙasashen Afirka. Ko Amerika a yanzu, wallahi a wannan zamanin, ko Amerika bata kai Faransa faɗa da musulunci ba. Dan Amerika bata zo ta zazzagi annabi Muhammadu ba, kuma ta ce za ta kakashe musulmi ba, ko ta hana musulmi sa hijabi ko niqabi, ko kuma makarantun musulmi ko kuma masallatan musulmi a rinka rufe su ba. Dukkan su makiya Allah ne, amma wallahi adalci shine ya kamata mu yi bayanin wanda ya zalunce mu, mu yi bayani akan zaluncin sa. So ya ku yan uwana, kowane musulmi ya bada gudunmuwarsa akan wannan. Ba yanda za mu yi illa mu faɗi ra'ayinmu, shikenan, su gani cewa in sun taɓa manzon Allah fa yana da masoya a duniya. Ba wai mutum ya yi shiru kawai ya zuba ido ba, kawai yana cin duniyarsa ya manta. Abu na ƙarshe shine, a kwanakin nan akwai abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, musamman a Najeriya, a arewa, dangane da baɗala da 'ya'yan musulmi suke nunawa mata. Wani lokacin 'ya'yan manya, duk lokacin da za a yi bikin 'yar wani babba a ƙasar nan, ku sa ido ku lura ku gani, ba wanda yake cin mutuncin musulunci akan harkar sutura irin 'ya'yan manyan nan mata. Allah ya rufa muku asiri, Allah ya baku mulki, ko ya baku sarauta, ko ya baku siyasa, ko ya baku arziki, ko ya baku kaza, sai su zo su sa 'ya'yansu suna wata irin shiga da ko da kafiran ma ba sa yin irin shigar. Kwanan nan yanzu akwai 'yar wani mutum a cikin manyan nan na arewa da aka yi auren 'yarsa, ta auri dan wani babba shi ma. Kun ga hoton, tsirara yarinyar nan ta fito, komai nata ana gani, gashi na a fili kurin, ba dan kwali ba wane ne, ƙirjin a buɗe gashi nan, komai da ka sani, dan kyalle ne kawai, wani lesi lesi ne haka kawai, in ka sa ido ka liƙa ba abin da ba za ka gani ba a jikinta. Kuma ta zo ta ɗauki hoto da ita da ubanta da sirikinta da mijinta da kuma wasu suma 'yan rakiya, kuma dukansu manya ne a ƙasar nan. Wai irin waɗannan mutane su za zo su shugabance mu yanzu? Yanzu wato sakamakon da za ku yi wa Allah kenan bayan ni'imar da ya muku, ya baku arziki, ya baku wadata, babu kunya, ba ta ido.
Ba sani ya kamata? Ku ba za ku iya bayyana addinin ku ba ko yaya ku nuna kishin addinin ku? Kai da Allah ya hore maka, doka kawai zaka kafa ka ce ba za a yi kaza ba. Wallahi mun faɗa, muna bayani a nan, yar Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasa a ƙasar nan, ai an yi biki, an yi fatin, an nuna. Wallahi suturar da ta sa ta fita 'ya'yan musulman. Kaga dai wannan fasto ne Osinbajo, shi kaɗai fasto ta fi ɗari da coci ta fi 150 a ƙarƙashinsa, kuma duk satin duniya baya fashin zuwa wannan coci. Osinbajo malami ne mai wa'azi a fasto a coci, amma ka duba yarsa da ta fito lokacin da ake biki, suturar da ta sa wallahi ta fita 'ya'yan musulmi. Ni ban san me musulunci yayi wa waɗannan mutanen ba. Haka kawai sai an mai da mu arna, an mai da mu Yahudawa. Idan mutum zai yi shaidancin sa, ya je ya shi kadai a gidansa, ba sai ya ɗauki hoto ya nuna ba. Mu abin da ya dame mu bayyana wanda ake nuna wa duniya, kuma da sunan musulmi. Ubanki musulma, babanki musulmi, mahaifiyarki musulma, komai naki musulmai, miji musulmi, amarya musulma. Haka 'ya'yan gwamnonin nan su ma da suke yin aure, in ka ga tsiraicin da suke bayyanawa, kare ba zai ci ba. Kuma manyan mutane su je su zauna ana kallon su, a yi shiru a zuba ido, ba dole mu gamu da bala'i ba? Shi sa kuke ganin masifu sun mana yawa, ana ta kidnapping, sai abin ya kwanta ya sake dawowa, an sace wannan. Yanzu hannun Zaria an shigo nan, hannun Zaria, har cikin university ABU Zaria, shekaran jiya an shiga an ɗauke lecturer da matarsa da wayewa da sauransu a cikin jami'a. Abu yanzu ya shiga ko ina, yana ta matsowa. Yanzu wannan kashe-kashen da ake ta yi na Zamfara da Kebbi da waye da sauransu, yanzu ya tsallako ya shigo Katsina, ya tsallako ya shigo wasu local government ma a nan ma Kano. Ana ta jin ɗuriyar abun, yana ta matsowa, yana ta matsowa. Bala'in ya mana yawa. Muna ta addu'a, muna ganin abun kamar baya tafiya. Laifuffukan mu shi yake jawo mana abun yake daɗa developing, yana karuwa. Bayan wannan, ana cikin wannan, sai kuma ga wata yarinya, wata yar fim, wata yarinya, wata yar fim wanda ta zo ta yi mugun abu marar daɗi. Kuma abun mamaki, ta saba tana yi wa musulunci karan tsaye. Ita ko wannan yarinya, waye ke ɗaure mata gindi? Ita ko wannan yarinya, wannan yar fim da take wannan mugun tsiraici, waye iyayenta? Ba ta da magabata a jihar da take? Ba wanda za su kira ta su ja mata kunne? Sai mu bar yara ƙanana suna cin mutuncin musulunci da addini. Wallahi wannan karan tsaye ne wa shari'a, wallahi wannan fusata Allah ne. Kuma barin ana irin wannan barna kuna gani ba ku hanawa, shi ke ja mana cikin bala'in da muke ciki. Wallahi wani zai ce, "To ina ruwanka da su? To me damuwarka?" Abin da yasa ake magana, Allah ya ce, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitinar da ba wanda suka yi zalunci kadai zai samu ba. In fitina ta sauko, wani yana iya jawo bala'i da ya shafi mutanen garin nan, da wanda yake kwance, da wanda yake asibiti, da wanda yake kaza, a jefa cikin bala'i. Shine ma'anar yin magana idan an aikata barna. Yarinya nan ta taba wannan shaidanci, aka yi mata rubdugu, ta zo ta fito tana cewa ta tuba, ta tuba, har wasu malamai suka zo suna kare ta. To gashi ta daɗa kwabawa. In ka ga kayan, in ka ga tsiraicin da ta yi, abin ba kyan gani. Kuma yar musulma, har ta jawo aka zagi annabi ta dalilinta. Faransa ta zagi annabi, kuma a Najeriya ma wani ya zagi annabi, don wani ya ga hoton ya yaba hoton, ya ce ko annabi Muhammadu ne ya zo. Magana ba ta da kyau wallahi. Ita ta jawo. Kaga saboda ya rena mata addini, ya rena addinin musuluncin, kuma ya rena musulmin. Saboda kuma Allah ya jarabe mu da shugabannin da za a taba addinin mu ba za su iya magana ba, amma in kiristanci aka taba, wallahi su za su zo su fara ba su haƙuri ma. Ya zagi annabi, ya faɗi magana ba zan iya faɗanta a mumbarin nan ba. Abinda aka faɗa, ku je ku duba hoton yarinyar ne, yar drama ne, yar wasan kwaikwayon nan. Lokacin da ta yi wancan abin da ta yi, aka yi mata ca, gaskiya ne, ƙarya ne, wane ne, wane ne, ta ce ta tuba. Sai gashi ɗif an ɗauke ta a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turawan nan. Sai gashi an ɗauki hotonta suna ta hira, suna ta abubuwa da su da wasu 'yan fim na can ƙasar. Ta sake dawa, kamar fronting take yi, kamar sa ta ake yi ta ci mutuncin addini, tana cikin mu ta wulakantar mana da addini, ta nuna rashin tarbiyyar musulunci ko kuma rashin ainihin wato cancantar addinin musulunci da kunya da sani ya kamata. So shi ma wannan, wallahi al'azimu, ina gaya muku cewa matuƙar ba mu ƙoƙari muka Muka daƙile irin wannan tsiyar ba, wallahi tallahi ina gaya muku, wallahi za mu zo mu wayi gari cikin kunci, kuma ba mu ba rabuwa da kunci. Wannan musibu da suke faruwa kuna kyalewa shi ke jawo mana talauci. Wannan sabon Allah da ake yi kuke zuba ido kuna cewa ba ruwanku, shi ke jawo mana kashe-kashe da zubar da jini da ake ta yi. Shi ke jawo mana tsadar kaya. Komai ya yi tsada, komai ya yi tsada, komai, ba abin da bai yi tsada ba. Duk abin da ka je zaka daga zaka saya ya gagare ka. Ga mugun nufi, ga mugun zuciya, ga rashin tausayi, ga rashin jin kai, ga bakin ciki, ga hasada, ga kullatar junanmu da muke ta yi. Muna cikin wani irin rayuwa na kunci, babu daɗi. Kana jin tsoro na, ina jin tsoron ka. Ga sace-sace, ga kashe-kashe. Yanzu duk abin da ake faɗa na kashe-kashe da sace-sace da harbe-harbe da ɗauke-ɗauken mutane ana sai da shi ya sake dawowa. Wallahi a satin nan ba zan iya irga muku sau nawa aka kira ni aka ce a taimaka da addu'a, an je an sacewa ne da shi da matarsa, an sace wance da ita da mijinta, an sacewa ne da waye waye. Wasu ma ɗaliban jami'a ne ma aka je ma aka ɗebe su ma aka sace su. Kuma mu ya addin wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين، وتقر عيني